والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المصنف رحمه الله: فإن قيل فهل من سبيل إلى حمله على المعنيين؟ قلت: لا، ولا على قول من يحمل المشترك على جميع معانيه، لما بين الإباحة والتهديد من المنافاة، ولكن اعتبار أحد المعنيين يوجب اعتبار الآخر. والمقصود أن الذنوب تضعف الحياء من العبد حتى ربما انسلق منه بالكلية، حتى إنه ربما لا يتأثر بعلم الناس بسوء حاله ولا باطلاعهم عليه، بل كثير منهم يخبر عن حاله وقبح ما يفعل، والحامل له على ذلك انسلاخه من الحياء. وإذا وصل العبد إلى هذه الحالة لم يبق في صلاحه مطمع. وإذا رأى إبليس طلعة وجهه حيا وقال: فديت من لا يفلح. والحياء مشتق من الحياة، والغيث يسمى حياء بالكسر لأن به حياة الأرض والنبات والدواب، وكذلك سميت بالحياء حياة الدنيا والآخرة، فمن لا حياء فيه فهو ميت في الدنيا شقي في الآخرة. وبين الذنوب وبين قلة الحياء وعدم الغيرة تلازم من الطرفين، وكل منهما يستدعي الآخر ويطلبه حثيثا. ومن استحى من الله عند معصيته استحى الله من عقوبته يوم يلقاه، ومن لم يستحي من معصيته لم يستحي الله من عقوبته.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin GRA a nan cikin garin Katsina, a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, yau 6 ga watan Zulhijja, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1435, wanda kuma yake daidai da 30 ga watan tara miladiya ta 2014. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Adda'u wad-Dawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala 'an ad-Dawa'i Shafi, na al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 53 a cikin wannan littafi. Jerin gwanan darussanmu kuma wannan shine na 229. Akwai wasu tambayoyi kaɗan da tana yiwa mu ansa su gabanin mu shiga karatu. Akwai masu tambaya game da azumin Arfa, zamantowar za a yi shi ranar Juma'a. Ga kuma hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi ne a cikin Sahihaini, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu. Ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama yana hani game da a keɓance ranar Juma'a ko daren Juma'a da ƙiyamun laili, ko kuma yinin Juma'a da azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana musulmi su keɓance daren Juma'a su ce za su riƙa yin ƙiyamun laili kawai amma a daren Juma'a. Hakanan ya hana a keɓance yinin Juma'a da azumi. To wasu kai tambaya cewa to yanzu gashi azumin Arfa ya kama Ranar Juma'a. To shin anan ma wajibi ne sai an azumci yawmin qablahu aw yawmin ba'dahu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa bi yawmin qablahu aw bi yawmin ba'dahu? To alal haqiqa anan babu wani iskali. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana a keɓance ranar Juma'a da azumi a matsayinta na ranar Juma'a, a matsayinta na ranar Juma'a, ko don saboda falalar da Allah ta'ala ya sanya a cikinta, kasancewarta a cikinta Allah ta'ala ya halicci Adam, a cikinta ya shigar da shi aljanna, a cikinta alkiyama za ta tsaya. Ita ce ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma tala'at shamsun wala gharabat ala yawmin khairun min yawmil juma'a. Babu wata ranar da rana ta huɗu ko ta fada akan yinin da ya kai yinin Juma'a. A cikinta ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai sa'a la yuwafiquha abdun yas'alu Allah yusalli yas'alu Allah ta'ala illa a'ta. Bawa bai dace da wannan lokacin ba yana sallah yana roƙon Allah ta'ala face Allah ta'ala ya bashi abin da yake roƙo. To jin cewa wannan rana tana da falala irin wannan, mutum ya ji cewa bari ya keɓance ta da yin wata ibada ko daranta ko yininta, Annabi ya ce a'a, falalarta ba shi zai sa a yi ibada a ciki ba, sai idan an ce a yi ibada a ciki ko an ware ta da wata ibada kamar sallar Juma'a da aka ware ta da ranar Juma'a, ba za ka ɗauke ta ka maida ta Alhamis ba ko ka ƙara gaba da ita ta koma Asabar. Haka Allah ta'ala yake so, haka za ka yi. Amma idan bai tsara wata ibada ta musamman ba a cikin wani yini ko a wani dare, to bai halatta ka keɓance wannan daren ba, shi iya wannan daren ka yi. To wannan shine abin da Annabi ya hana. Amma wanda zai azumi ran Arfa, zai yi azumin yinin Arfa ne, ba wai dan yana ranar Juma'a ba, dan yana yinin Juma'a ba, a'a, sai dan yana yinin Arfa. Saboda haka a kowace ma rana ya faɗo za ka dai wannan azumin. Ya faɗo Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, kowace irin rana daga cikin kwanakin mako idan ya faɗo za ka azumce shi. Saboda haka kai kana azumtar ranar Arfa ne, ba kana azumtar ranar Juma'a ba. Annabi ya hana a keɓance Juma'a, ba wai Arfa ba. Ita kuma Arfa wani yini ne shi kuma na musamman, wanda ba lalle ne duk shekara ya zo don Juma'a ba, sai a jima ma a yi shekaru ma baka je ya faɗo Juma'ar ba. Saboda ka in ya faɗo Juma'ar, to in ka azumce shi Arfa ka azumta, ba wai ka azumci Juma'a ba ne. Azumin Arfa kuma an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, su'ila Annabi sallallahu alaihi wasallam an siyami Arafa, an sawmi yawmi Arafa, fa qala ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu wallati ba'dahu. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Qatadah al-Ansari radiyallahu anhu, game da azumin ranar Arfa, yace ina sa tsammani Allah ta'ala zai kankare wa bawa abinda ya gabata na laifukansa shekara da ta gabata da shekara mai zuwa. Saboda haka babu wani iskali in kaga za ka yi yaumin qablahu din, ka yi Alhamis, ka yi Juma'ar, babu wani abu, ba wanda zai ce idan mai kai haka. In kaga za ka haɗa Alhamis ka yi Juma'a ka yi, wanda kuma ya ga zai yi Juma'ar shi ma babu wani. Akwai ka'ida da malamai suke faɗa cewa babu ta'arud, la ta'arud bain al-khas, bain al-'am wal khas, bain nassin 'am wa nassin khas. Idan aka samu nassi wanda yake gamamme da wani nassi kuma keɓantacce, to ba a cewa sun yi karo. Saboda nassin da ya hana la takhussu lailatal juma'ati bi qiyamin wala yawmahu ko wala yawmaha bi sawmin, wannan hani ne wanda yake am, gamamme kowace Juma'a. Sai kuma aka samu wani nassi shi kuma keɓantacce wanda ya keɓanci ranar Arfa, to shikenan am yana nan akan umuminsa, wato yana nan ya ƙunshi kowace ranar Juma'a in banda abinda wancan nassi ya keɓance, shi wannan ba zai shiga ba. Saboda haka wannan babu Babu wani mahzuri a ciki. Ta faɗo ranar Juma'a ne ko ranar Asabar ne, mutum zai iya azunta. A tambaya ta biyu, wani ke tambaya cewa don Allah ana iya fitarwa da riɗi zakka? To a bisa ƙaulin jumhur, yawancin malamai, babu zakka a irin wannan, sai dai zakka ta kadara. In kai ɗan kasuwa ne kana nuna shi, abinda ka samu na dukiya ya shekara, ka fitarwa da wannan dukiyar da kake da ita zakka. Ko ka aje shi a shagonka kana sayarwa ya shekara, kamar yadda za ka yi sadakar abin da za ka yi zakkar kayanka na sayarwa, shi ma ka yi kudinsa ka ga nawa zai kama ka sayar, ka abin nan, ka fidda zakka. Wannan shine ra'ayin jumhur, saboda ba abinci ba ne a gurin wasu, kuma ba abin nan ba abin nan ba ne, ba abu ne wanda yake an dogara a kansa a matsayin abinci ba. Amma a gurin wasu malamai kamar mazhabar Abu Hanifa, za a iya fitar masa da zakka, saboda duk abin da ƙasa ta bunƙusa ta fito da shi, a mazhabar Abu Hanifa ana fitar masa da zakka, saboda Allah ta'ala yana cewa: ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma razaqnakum ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Mimma akhrajna lakum min al-ard shine duk abin da ƙasa ta fito muku da shi. Allah ya ce ya ku waɗanda suka imani, ku ciyar daga abin da daɗaɗan abin da kuka nemo, sannan daga abin da muka fito muku da shi daga ƙasa. Suka ce to mimma anan ma min alfazil umum, tana da cikin lafizan da suke nuna umum. Saboda haka dukkan wani abin da ya fito daga ƙasa ana fitar masa da zakka. Sannan da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake cewa fi ma saqatis sama nisful ushur al-ushur wa fi ma suqiya nisful ushur. Abinda duk ruwan sama aka yi ya shayar da shi na kayan amfanin gona, za a ba da 1 bisa 10 na wannan abun, ushiri kenan. Abinda kuma wahala aka yi aka shayar da shi, wato baye aka yi aka shayar da shi, to wannan za a fitar masa da nisful ushiri, 1 bisa 20. To suka ce anan ma an yi amfani da ma, saboda haka dukkan wani abin da ruwan sama ya shayar da shi, to yana da wannan zakkar, wato za a ba da wannan ushirin. Saboda su suna kallon zakka a matsayin wata maslaha ce da take da alaƙa da bawa fakiri wanda Allah ta'ala ce a taimaka masa. Saboda haka in har za a karɓi zakka daga hannun wanda yake da 'yar gonarsa da bata kai ta kawo ba, bai fiye noma buhu 50 ko 100 ba, za a karɓi zakka a wajensa. To ta yaya za a ƙare mutumin da zai noma hektoci masu ɗimbin yawa na riɗi, amma shi saboda ba gero ya dawa ko ba gero ya noma ko dawa ko masara ba, shi a ƙyale shi? Gashi shi zai yi tirela-tirela ta kayan amfaninsa, amma shi a ce babu zakka. Wancan kuma wanda bai wuce abincin da zai ci a shekara ba, shi ya fi masa da zakka. Saboda haka suna ganin a nan babu maslaha ga shi talaka, duk da cewa ba su duba batun ai shi mai tirela-tirela ɗin kasuwanci yake da su, kuma dukiyarsa akwai zakka a ciki. Saboda haka bai sha ba, maganar ya sha ba sha ba, kawai maganar ce da ba a ce wa atu haqqahu yawma hasadihi ba, sabanin wancan. Shi wannan lokacin da aka girbe zai fitar, amma shi wannan zai bar dukiyar ne sai ta shekara, sannan sai ya zo ya bada 1 bisa 40. Saboda haka shi ma maganar cewa ya kubuta ko ya sha da dukiyarsa ba a karɓi komai a hannunsa ba, wannan ba haka take ba. Saboda haka a bisa mazhaba wadda ita ke tafi yawa, kuma a gurin zahiriya ma daman da zahiriya wanda suka tafi akan cewa abu hudu kawai ake fiddawa zakka, dama riɗi bai shigo ba. Saboda haka ana iya dubansa a matsayin dukiya ce. Idan mutum ya noma ta da yawa ya sayar, to dukiyar da take hannunsa matuƙar bai kashe ba, in ta shekara a hannunsa kuma ta kai nisabi, zai fitar mata da zakka.
Ko ya yi ta ya noma da yawa ya aje a sto-sto yana sayarwa kaɗan-kaɗan, kadara ce, idan ta shekara zai yi lissafin kuɗin ta fidda mata zakka matuƙar ta kai nisabi. Wannan kuma yake cewa mace ce mijinta ya rasu a daidai lokacin za ta tafi aikin hajji, amma har da hakan bata jinkirta tafiyar ba sai da ta tafi, to ya aikin hajjinta? Babu shakka bai halatta matar da take takaba ta tafi aikin hajji ba. Wadda take da takaba tana da abin da ake kira almani'u shar'i, wato akwai wani abu a shari'ance da zai hana ta, kamar yadda mutumin da ba shi da lafiya ba zai iya hajji ba, yana da almani'ul as-sihhi, wani abu wanda lafiyarsa ba za ta bar shi ba, ko ba ya da dukiyar da zai biya wa kansa, shi ma wanda yana da uzuri. To haka nan matar da mijinta ya mutu tana cikin takaba, ko da tana da kuɗin da za ta je hajji, tana da muharrami wanda zai tafi tare da ita, to wannan tana tare kuma da wani abin da shari'a ba ta bata ta je ba, kamar matar da ta samu kanta ne a cikin lokacin azumi kuma ga haila, saboda haka ba za ta yi azumi ba. Bambancin su dai kawai, matar da take takaba bai halatta ta tafi ba, amma sai ta ƙiyar tafi, kamar dai wannan matar ta ƙi amincewa ta bi umarni ko ta tsaya kamar yadda aka ce ta tsaya sai ta gama takaba. To hajjinta ta yi ko ba ta yi ba? Hajjinta ta yi, amma kuma tana mai laifi. Saboda hajjin tana nan, laifinta kuma yana nan, kowane zaman kansa yake. Kamar yadda bai halatta mutum ya saci kuɗin wani ya tafi hajji ba ko ya tafi umara, to amma da zai sata ɗin ya je ya hajjin, hajjinsa ta yi, kuɗin sata kuma yana na a wuyansa. Ranar da aka je lahira bai biya wannan mutumin, sai an tuhume shi da wannan laifin. Kamar ka saci rigar wani ka yi sallah da ita, tunda ya saci rigar wani ya saka ya shigo ya sallah da rigar a masallaci, sallarsa tana nan ta yi, rigar kuma tana nan ta sata ce, kuma wannan morar rigar da ya yi yana nan a matsayin laifi, ya mori kayan da ba nashi ba, ya shiga haƙƙin ɗan uwansa, sai an yi masa caji akan wannan. Saboda ka hajjinta tana nan matuƙar da ta bi ƙa'idojin da aka ce a yi a hajji, sannan kuma laifinta na ta tafi yayin da tana ta kaba, shi ma kuma yana nan. A daman tana ciki ma, ai tana cikin takabar, ba tafiyar ta aikin hajji ba ya yanke takabar ta ba ne, tana na a cikin takabar ta, kawai dai tana yin hajji ne tana takaba. Eh, ya za a aikin hajji ta samu ɗaki ta zauna, malam Odali? Aikin hajji da ake zirga-zirga daga nan aje na aje na, ina wani da zai ta zauna? A tunda dai har ta kaɗa kai ta fita ta tafi, ai magana ta ƙare kuma. To muna cikin bayanin irin uquba da take samun masu laifuffuka, sawa'un mutane ɗaiɗaiku ne ko kuma jama'a ko al'umma. Yayin da aka cika laifuffuka ga Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala yana jarrabar al'umma ko ya jarraba mutum da uquba iri-iri, wanda Ibn al-Qayyim yana tsakuro mana wasu daga cikin uqubobi da Allah ta'ala yakan jarrabi bawa wanda yake ya doge akan laifuffuka. Abu wanda muke magana akan abu na 20, abu na 25, wanda shine zahabul haya, wato kunya za ta tafi daga idan wanda yake yawan laifuffuka ba ya tuba zuwa ga Allah. Zai zama Allah ta'ala ya cire masa kunya daga fuskarsa, saboda haka ya rasa dukkan wani alkhairi, tunda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa alhaya'u khairun kulluhu, kunya gaba ɗayanta alkhairi ce. Alhaya'u la ya'ti illa bi khair, kunya ba abin da take haifarwa sai alkhairi. Saboda haka mutumin da ya rasa kunya tattare da shi, to wanda ya rasa alkhairi mai yawa. Mala ya kawo mana hadisin inna mimma adraka an-nas min kalamin nubuwwati al-ula idza lam tastahi fasna ma shi'ta, hadisin Abu Mas'ud radiyallahu anhu wanda yana cikin Sahih al-Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin abin da mutane suka riska na maganar annabcin farko, Idan baka jin kunya, kai abin da ka ga dama. Mun yi bayanin wannan gaba da saɓani ko fassara da malamai suka yi mata daban-daban, wanda a nan Ibn al-Qayyim ya kawo mana wannan fassara a dunkule a taƙaice, wanda mun yi bayanin ta a wancan darasin da ya gabata. A dunkule da ya kawo, ya ce tana da tafsiri biyu. Tafsiri na farko, wannan tsoratarwa ce da barazana da alkawarin narko, wato kamar ma'anar hadisin wanda baya jin kunya to shine yake aikata abin da ya ga dama na munanan laifuka, saboda abin da zai sa ya fasa yin laifi shine kunya, to kuma baya da ita, baya da kunya da za ta hana shi aikata wannan laifi, saboda haka zai yi abin da ya ga dama. Ce wannan shine tafsirin Abu Ubaid. Sannan na biyu ya ce shine annal fi'la idza lam tastahi minhu min Allah, idza lam tastahi minhu min Allah faf'alhu, wa innama alladhi yanbaghi tarkuhu ma yustahya minhu min Allah. Cewa aiki idan ka yi shi ba za ka ji kunya a gaban Allah ba, to shikenan sai ka yi, domin abin da ake bari shine abin da za ka ji kunya a gaban Allah. Ma'ana idan aiki ya kasance mai kyau ne, ko dai wajibi ne ko mustahabbi ne, to kada kunya ta hana ka yin sa. Matukar wajibi ne, Allah ya wajabta maka shi, to kada ka ji kunyar wani ka ƙi yin abin da yake wajibi. Ko mustahabbi ne, in ka yi abu ne mai kyau kana da lada, to kada kunya ta hana ka kai wannan. Wasu daga cikin malamai suka yi wannan fassara. Wannan fassara ya jingina ta ga Imam Ahmad, amma abin da yake ruwayar Imam Ahmad ita ce ruwayar Abu Dawud, wanda yayi shine yana ganin cewa tsoratarwa ce Allah ta'ala yake yi, tsoratarwa ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi na cewa idza lam tastahi fasna ma shita, ma'ana kai abin da kaga dama in dai baka da kunya kuma zaka ga sakamako. Wannan shine abin da ya tabbata na fassarar Imam Ahmad game da wannan. Shine mala ya ce fa'ala al-awwal yakunu tahdidan, bisa fassara ta farko zai zama barazana ce, kamar fadar Allah ta'ala i'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuka ga dama. Ba Allah ta'ala yana ba ku uzini ba ne cewa ku yi abin da kuke so, abin da ranku yake so. Shi yasa ce innahu ma ta'maluna basir, shi lalle yana ganin abin da kuke aikatawa. Wa ala Thani yakunu iznan wa ibaha, a bisa fassara ta biyu kuma izini ne sannan kuma halacci ne, wato ana baka izinin cewa matuƙar abu mai kyau ne to ka yi shi, kada kunya ta hana ka yin sa. Shine mala ya ce fa in qila fa hal min sabili ila hamlihi ala al ma'nayaini, zai yiwu a ɗauki wannan hadisi kan ma'anonin guda biyu duka, ya zama yana ɗauke da ma'anar barazana kuma yana ɗauke da ma'anar izini. Mala ya ce qultu la, ba zai yiwu ba. Wala ala qawli man yahmilu al-mushtarak ala jami'i ma'ani, wannan ba zai yiwu ba ko da akan ra'ayin wanda yake ganin al-lafzul mushtarak shine lafazin da ya tarayya wajen ma'anoni daban-daban, yana ganin ana iya ɗaukansa bisa dukkan ma'anoninsa. Ya ce to a nan ba zai yiwu ba ka ɗauki wannan lafazin idza lam tastahi fasna' ma shi'ta akan ma'anonin nan guda biyu, saboda me? Ce lima bainal ibahati wat tahdid min al munafat, akwai saɓani tsakanin halatta abu da kuma yin barazana a kansa. Bai yiwa a ce an maka barazana cewa in kayi abu kaza ba ka ga ba daɗi, kuma a ce har ila yau an maka izini an halatta maka shi ka yi. Ma'anonin nan guda biyu ba za su haɗu ba. In barazana ce kenan kakka yi, in izini ne kenan ka yi. Saboda haka ba zai yiwu ka ɗauki hadisin ka yi masa fassarar biyu duka ka haɗa su guri guda ba, ka ce da hadisin yana haka. Walakin i'tibaru ahad al-ma'nayaini yujibu i'tibar al-akhar. Sai dai idan kai la'akari da ɗaya daga cikin ma'anonin, to ya kamata ka yi la'akari da ɗayan ma. Saboda haka idan ka yi la'akari da waccan ma'anar ka faɗe ta, to ɗaya ma'anar ita ma ka yi la'akari da ita ka faɗe ta. Shi yasa malamai suke ambatar su duka guda biyu, kowanne zai iya ɗauka a cikin wannan ma'anar. Dan su kansu masu ƙaunin farko, kamar yadda muka ce, sun rabu biyu. Wasu sun ce a hadisin barazana ce yake yi kan cewa duk wanda ya ga dama ya je ya yi, amma zai ga abin da. Wasu kuma sun ce al-khabar, al'amr ne bi ma'ana al-khabar, al'amr ne bi ma'ana al-khabar.
Wanda ba shi da kunya shine yake yin abin da ya ga dama. Sun ce wannan shine abin da ake kamar labari ake, kamar hadisin man qala alayya ma lam aqul falyatabawwa maqadahu, wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Falyatabawwa ba umarni ba ne, wa in kana zahirin sa umarni ne, amma abin da yake nufi tabawwa maqadahu minan nar, wanda duk ya mun ƙarya ya tana da mazaunin shi a wuta kuma. Shine mala ya ce wal maqsudu anna adh-dhunuba tud'ifu al-haya min al-'abd hatta rubbama salakha minhu bil kulliyah. Ce abin da ake dai nufi a nan shine laifuffuka suna raunana kunya, suna sa kunya ta rauni a tare da bawa, hatta rumba man salakha minhu bil kulliya, har tana yiwa ma kaga mutum gaba ɗaya ya zama ba shi da kunyar ma gaba ɗaya, wato irin wanda ake cewa ya fi tsare kafarsa ɗin nan, baya jin kunyar komai. Hatta innahu rubbama la yata'assaru bi ilmi an-nas bi su'i halihi wala bi ittila'ihim alayhi, har ya kai ga wani mataki da ba zai damu ba, ba zai ji ko a jikinsa dan mutane sun san me yayi halinsa, ko sun san me yake yi, ko sun gan shi. Wato akai wani mataki da zai ji cewa baya jin kodar, baya ko gezau jin cewa mutane sun san me yake yi, ko kuma wani ya gan shi yana abin da yake yi. Bal kathirun minhum yukhbiru an halihi wa qabihi ma yaf'aluhu, bal ma da yawa daga cikin irin waɗannan shine ma zai riƙa ba da labarin halinsa da mummunan aikin da yake yi. Wato ba ma jira zai sai an gani ba, idan ma baka gani ba to zai zauna ya biya maka, ya karanta maka jiya yayi kaza, shekaran jiya yayi kaza. Wal hamilu lahu ala zalika insilaquhu min al haya. Mala ya ce abin da yake ɗaukan sa ya kai shi ga haka shine yadda ya tube ya salibe kansa gaba ɗaya daga kunya, kamar yadda ka san maciji yana saɓe jikinsa daga saɓarsa, haka shi ma yake saɓewa daga kunya. Mala ya ce wa idza wasala al-abdu ila hadhihi al-hal lam yabqa fi salahihi matma'un. Idan bawa ya kai wannan mataki to shikenan sai a fitar da tsammani daga gyaruwarsa. Da ya kai wannan matakin da zai riƙa ba da labarin ma laifin da ya ko ba a gan shi ba, ko ba a san da laifin ba, to wannan ya yi dafewar da yana da wahala kuma a iya sake dawo da shi daidai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ummati mu'afa illa al-mujahirun. Dukkan al'ummata waɗanda ake yi wa afuwa ne, Allah ta'ala zai masu afuwa, ya ce sai masu bankaɗa kansu. Yace wa minal mujahara, yana daga cikin bankaɗa kai, bawa ya kwana ko cikin dare yana aikin laifi, Ubangiji ta'ala ya sitirce shi, bai nuna wa kowa abin da yake yi ba, ba a san abin da yake faɗa ba, ba a san abin da yake aikatawa ba, sai da safe ya waye gari yana cewa jiya na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Shi ya kwana Allah ta'ala yana sitirce shi, ya waye gari shi kuma yana tona wa kansa asiri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce to wannan idan kowa Allah ta'ala ya yafe masa, banda wannan. Kullu ummati mu'afa illa al-mujahirun. Saboda wannan ya ƙeƙashewar, wato bushewar idansa ta kai duk inda ta kai, jur'arsa, rashin kunyarsa ta kai inda ta kai, ya ma zama ba wai yana yin abin ga karan kansa ba ne, har ma tallata abin yake. Domin yayin da ya waye gari yana ba da labari cikin jin ya isa, kamar tallar laifin nasa yake yi, kamar yana gayyatar wasu ne su zo su yi tarayya da shi a wannan laifin. To waɗannan su ne ranar gobe kiyama za su zo ɗauke da laifuffukan su cikakke, yahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Zai zo da ɗauke da laifuffukansa Cikakku, sannan ɗauke da laifuffukan waɗanda ya ɓatar. Yayin da Ubangiji ta'ala yake kiran bawansa a ranar gobe kiyama, ya matso da shi kusa, ya gaya masa laifuffukansa, ya tabbatar da ya yi laifuffukan, Allah ta'ala ya ce ka je na suturce ka a yau kamar yadda na suturce ka a duniya. A daidai wannan lokacin shi wannan ba zai samu wannan sutura ba. Ubangiji ta'ala zai bankaɗa asirinsa, shi kuma wancan Ubangiji ta'ala zai suturce shi. Suturar Ubangiji shine kawai a yi masa art yayin da aka zo hisabi, ana ɗaukan abubuwansa ɗaya ɗaya ɗaya, sai ya zama na waɗannan laifuffukan an ɓoye su. Ubangiji ta'ala ya kawar da su daga idan halittu, ba za nuna musu shi ba, shine gafara. Sannan Ubangiji ta'ala ya fi masa ya sa shi aljanna. To idan bawa ya kai matakin mujahara bi dhunubihi, baya jin kunyar kowa, to wanda ya kai wani matakin da shiriwarsa kuma sai Allah. Kama qila, kamar yanda ake cewa, ana cewa baitin Abul Buhturi ne yake cewa idza ra'a iblisu tal'ata wajhihi hayya wa qala fadaitu man la yaflahu. Cewa idza ra'a iblisu tal'ata wajhihi, idan aka taho iblisu ya hango shi, ya taho ya hango fuskarsa, ya hango fuskar mai irin wannan hali, iblisu sai ya sara masa. Wato ya ga oga, wato ya ga shugabansa shi kansa, wato ya koya mishi har ya wuce gaban iblis ne. Wa qala iblis ya ce fadaitu man la yafluhu, ina fansar wanda ba zai rabauta ba. Wato kamar yana cewa ni fansa ne gare ka, irin ya bashi kansa shi kansa. To kaga wannan abu yayi tsanani. Mala ya ce wal haya'u mushtaqqun min al haya. Kalmar haya mushtaqqun an tsago ta ne, an ɗauko ta ne a larabci daga kalmar al hayat, rayuwa. Saboda haka mutumin da yake da kunya shine yake samun kyakkyawar rayuwa a duniya, shi yake samun kyakkyawar rayuwa a lahira. Fa wallahi la khairun la fa wallahi ma fil aishi khairun wala dunya idza dhahaba al haya'u. Kamar yadda wani yake cewa babu wata rayuwa kuma mai daɗi, wato babu wani alkhairi kuma mai daɗi a rayuwa ko a duniya idza dhahaba al haya'u, matuƙar babu kunya. Ya'ishu al mar'u mastahya bi khairin wa yabqa al-udu ma baqiya al-liha'u. Ya'ishu al-mar'u mastahya bi khairin, matuƙar bawa zai riƙa jin kunyar Allah, riƙa jin kunyar muminai, ya riƙa kiyaye to zai rayu cikin alkhairi. Sannan kuma kamar yadda ka san wa yabqa al-udu ma baqiya al-liha'u, matuƙar wato abin nan fatar jikin kara ko itace tana nan jikinsa, wato abin nan me ake ce masa, abin da yake rufe sassaƙensa, ba karmami ba, itace wannan in ka saro shi akwai abin da yake rufe da shi, bawansa. Matukar bawansa yana nan to zai ci gaba da zama lafiya lau. Amma idan aka ce an cire bawan shikenan sai ya bushe. To haka kunya take tattare da mutum, matuƙar babu ita to shikenan rayuwarsa ma ta tafi. Shi yasa suka ce alhaya'u mushtaqqun min alhayat, daga rayuwa aka samo kalmar alhaya, ita ce kunya kuma da larabci. Wal ghaythu yusamma haya ko hayan. Al ghayth ruwa mamako da yake sauka daga sama ya shayar da tsire da tsiro, ana kiran shi da larabci haya bil qasri, ba haya ba bil hamza, haya, li'anna bihi hayatul ard, domin da shine ƙasa take rayuwa, wan nabati wad dawab, da shine tsirrai da shine dabbobi suke rayuwa. Wa kadhalika bil hayati hayatud dunya wal akhirah, wa kadhalika bil haya'i hayatud dunya wal akhirah. Hakanan ta hanyar rayuwa, ta hanyar kunya ake samun kyakkyawar rayuwar duniya da ta lahira. Faman la haya'a fihi mayyitun fid dunya shaqiyyun fil akhirah. Wanda duk ya rasa kunya to wannan matacce ne A nan duniya, wato mushi ne a nan duniya kuma matsiyaci ne a lahira. Allah ka kiyashe mu. Mala ya ce wa bayna dhunubi wa bayna qillati al-haya'i wa adami al-ghayrati talazumun min at-tarafayn. Tsakanin zunubi ko zunubai da tsakanin rashin kunya da rashin kishi akwai alaƙa ta ɓangarorin biyu. Wa kullum minhuma yastadi al-akhar, kowane ɓangare yana kiran ɗan uwansa ne. Wato in babu ɗaya babu ɗaya, inda ɗaya to da ɗaya. Idan har akwai yawan zunubai to lalle za a samu ƙarancin jin kunya. In dai mutum mai yawan laifuffuka ne to kunya raguwa za ta yi. Haka nan idan za a samu ƙarancin jin kunya to zunubai kuma za su yi ta ƙaruwa da rashin. Haka nan idan za a samu yawan zunubai za a samu ƙarancin kishi. Haka nan idan za a samu ƙarancin kishi ko rashin kishi to za a samu yawan zunubai. Saboda haka kowane ɗayansu ɗan uwan ɗayan ne, baya zama sai da ɗan uwansa. Wa kullum minhuma yastadi al-akhar wa yatlubuhu hasithan, kowane ɗaya daga cikin biyun nan yana kiran ɗan uwansa kuma yana neman shi da gaggawa. Wa man istahya min Allah inda ma'siyatihi istahya Allah min uqubatihi yawma yalqah. Wanda duk ya ji kunyar Allah ya fasa saba wa Allah saboda yana jin kunyar sa, to shi ma Allah ta'ala zai ji kunyar yi masa uquba ranar gobe kiyama. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai yi ta hanyar azabtar da ku matuƙar kun gode, kun yi imani. Kun yi imani ba abin da zai sa Allah ta'ala ya sa ku cikin azabarsa. To wanda duk zai ji kunyar Allah a nan ya bar saban Allah, Ubangiji ta'ala zai ji kunyar yi masa uquba ranar gobe kiyama. Wa man lam yastahi min ma'siyatihi lam yastahi min uqubatihi. Wanda duk bai ji kunyar Allah ba wajen ya saba wa Allah, to Allah ba zai ji kunyar masa uquba ba. Na'am.
ومن عقوبات الذنوب أنها تضعف في القلب تعظيم الرب جل جلاله، وتضعف وقاره في قلب العبد ولا بد شاء أم أباه. ولو تمكن وقار الله وعظمته في قلب العبد لما تجرأ على معاصيه. وربما اغتر المغتر وقال: إنما يحملني على المعاصي حسن الرجاء وطمعي في عفوه، لا ضعف عظمته في قلبي. وهذا من مغالطة النفس، فإن عظمة الله تعالى وجلاله في قلب العبد تقتضي تعظيم حرماته، وتعظيم حرماته يحول بينه وبين القلوب. والمتجرئون على معاصيه ما قدر الله حق قدره، وكيف يقدره حق قدره أو يؤذمه ويكبره ويرجو وقاره ويجله من هو يهون عليه أمره ونهيه؟ هذا من أمهل المحال وأبين الباطل.
Malam ya ce wa min uqubatiz dhunub, yana daga cikin uqubobin zunubai, wanda ita ce uquba ta 26, annaha tud'ifu fil qalbi ta'zim ar-rabb jalla wa jalaluhu, jalla jalaluhu. Wato tana raunana girmama Allah ta'ala a cikin zuciya, ko suna raunana ganin girman Allah ta'ala a cikin zuciya. Wa tud'ifu waqarahu fi qalbi al-'abdi, jin ganin girman Ubangiji yana yin rauni a cikin zuciya, tana raunana shi a cikin zuciyar bawa. Wala budda sha'a am aba, babu makawa haka abin zai faru, ya so ko bai so ba. Walau tamakkana waqarullahi wa 'azamatuhu fi qalbi al-'abdi lama tajarra ala ma'asihi. Da a ce girman Allah ya kafa a zuciyar bawa, to bawa ba zai yi rashin kunyar sabawa Allah ba, zai yi jarantar ya sabawa Allah ba. Wa rubbama iktarra al-muktarru wa qala inna ma yahmiluni 'ala al-ma'asi husnur raja'i wa tama'i fi 'afwihi La da'fa ma'azamati fi qalbi. Yace tana yiwa mai ruɗuwa ya ruɗu har ya riƙa cewa abin da yake sa ni ina saban Allah kyakkyawan fata da nake da shi tattare da Ubangiji, wa tama'i fi afwihi, da kuma kwaɗayin da nake da shi na afuwar Allah, la da'fu azamati fi qalbi, ba dan girman sa yana da rauni a cikin zuciyata ba. To abin da balan yake cewa a nan, yana daga cikin ƙobar da take samun wanda yake saban Allah, Ubangiji ta'ala zai cire ganin girman Allah daga zuciyarsa, wato ya rauni, ya zama na baya jin girman Ubangiji. Da Allah ta'ala ke cewa malakum la tarjuna lillahi wa qara, me yasa me ku ba ku fatan girmama Ubangiji ko ba ku tsoron girman Ubangiji? Su malamai su tarjuna ita khafuna, me yasa me ku ba ku jin tsoron girman Ubangiji ko ba ku ganin girman Ubangiji har kuka ɗauki saba masa ba komai ba? Dan tabbas da kuna ganin girmansa, kuna halarto da haibarsa da azamarsa a cikin zuciyarku, to da ba za ku riƙa yin saban Allah ba ji ba gani ba. Ku saba masa a yau, ku saba masa gobe, ku saba masa yanzu, ku saba masa in an jima, ku yi ɗaya ku yi biyu, babu komowa baya, ku yi ku ƙara ku maimaita. Babu shakka da akwai jin girman Allah a cikin zuciyarku ba za ku yi haka ba. Me ya same ku ne? To shine mala yake cewa to saban Allah yin sa ba kakkautawa, a yi a ƙara yi, ba tuba, ba komawa ga Allah, ba nadama, to a hankali yana raunana ganin girman Allah a cikin zuciyar bawa. Mutum ya so haka ko bai so ba, ya ga dama ko bai ga dama ba, ya yadda ko bai yadda ba. Domin da a ce, mala ya ce da a ce bawan nan yana jin girman Allah a cikin zuciyarsa, yana halarto da azamar Ubangiji da haibarsa da tsoronsa da tsoron narkonsa da azabarsa, to da ba zai riƙa jin ƙarfin zuciyar ya saba wa Allah ko da yaushe ba. Lama tajarra ala ma'asi, da ba zai riƙa hayewa saban Allah ba. Ce to ta yi wani ruɗaɗɗen ya riƙa ruɗar kansa, ya riƙa cewa ai abin da ya sa muke yawan saban nan saboda muna da kyakkyawan fata a gurin Allah, muna fatan zai yafe mana saboda shi gafurur rahimun ne, mai gafara ne, mai jin ƙai ne, saboda haka Ubangiji zai yi mana rahama, ko za mu samu ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ceton annabawa, ko za mu samu ceton waliyai. Ya riƙa kewaye kansa da irin wannan wato yaudara marar kan gado, marar ma'ana, ya riƙa cewa a'a, a zuciyata akwai ganin girman Allah, sai dai kawai ina ganin cewa ai yana da afuwa kuma yana da rahama, yana da gafara, ya ce shi mai gafara ne, shi mai jin kai ne, shi mai kaza ne, don haka shi yasa nake yi. Malam ya ce wa hadha min mughalatatin nafsi, wannan yaudarar kai ne kawai, mutum yana yaudarar kansa ne kawai, yana gaya wa kansa ƙarya, yana gaya wa kansa shirme, rudu. Fa inna azamatallahi wa jalalahu fi qalbi al-abdi wa ta'zima hurumatihi tahulu bainahu wa bain adh-dhunubi. Malai ce saboda girman Allah da jalalar Ubangiji a cikin zuciyar bawa da girmama hurumatin lahi da yake yi, abubuwan da Allah ta'ala ya ajiye masu alfarma, wannan yana shiga tsakaninsa da tsakanin laifuffuka. In har zai riƙa girmama abin da Allah ta'ala ya ce a girmama, ya ɗauki abin da yake wajibi a wajibi ya aikata, ya guji abin da yake haramun, ya yadda haramun ne, ya riƙa ganin girman waɗannan hurumat, to zai wahala kuma ka gan shi yana wato abin nan hayewa saban Allah. Allah ta'ala yana cewa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub wa man yu'azzim hurumati Allah fa huwa khairun lahu 'inda rabbih. Ne zaka girmama hurumatillah, abin da Allah ta'ala ce mai alfarma ne, mai daraja ne, to wannan alkhairi ne gare ka. Ko kuma fa innaha min taqwal qulub, sha'airullah, abubuwan da Allah ta'ala ya sanya na ibada da alamomin ibada. Sallah tana daga cikin sha'airullah, azumi yana daga cikin sha'airullah, sawm yana cikin sha'airullah, abin hajji yana cikin sha'airullah, zakka tana daga cikin sha'airullah, Dukkan wani abin da Allah ta'ala ya ce ka yi ka samu lada yana daga cikin sha'airullah. Haka nan ƙauracewa abin da Allah ya haramta na shirka da bid'a da ma'asi, saɓan Allah, zina, fasikanci, hasada, giba, sata, ƙaurace ma waɗannan da ganin girman aikata waɗannan ayyuka yana daga cikin sha'airullah. Cewa man yu'azzim sha'airallah fa inna min taqwal qulub. To wannan yana daga cikin abin da zai haddasa tsoron Allah a cikin zukata. To in babu wannan kuwa, to ba za a samu tsoron Allah a zuciya ba. In dai har kaga mutum yana ta yin abin da ya ga dama, ba ruwan shi da saban Allah, ba ruwan shi da Allah ya hana, ko ya bar abin da Allah ya ce a yi, to wannan yana nuna cewa babu taqwal qulub din. Saboda kaga ashe laifuffuka suna rushe ganin girman Allah a cikin zuciya. Inda ganin girman Allah ba za a yi wannan ba. Falmutajarri'una ala ma'asihi ma qadaruhu haqqa qadarihi. Waɗanda suke tsaurin ido wajen saban Allah, to wannan ba sa girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi. Yadda Allah ta'ala ce ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, to babu haqqa tuqatihi a ciki. Mutumin da zai riƙa saba wa Allah akai akai, ba ji ba gani, to wannan babu ganin girman Allah a zuciyarsa. Wa kaifa yaqdiruhu haqqa qadrihi aw yu'azzimuhu wa yukabbiruhu wa yarjuhu wa qarahu wa yujilluhu man yahunu alayhi amruhu wa nahyuhu. Ta yaya za a yi yaji yana girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi, yana kambama Ubangiji yadda ya cancanta a kambama shi, yana girmama shi, yana ainihin fatan samun nutsuwa ta Ubangiji da samun girma, alhalin yana ɗaukan umarnin Allah da hanin Allah ba komai ba, yana ƙasƙanta wannan, yana rena wannan. Mutumin da zai ji umarnin Allah ba a bakin komai yake a gurinsa ba, zai iya keta umarnin, zai iya abin da aka hana, to wannan babu sauran a ce wai yana ganin girman Allah. Hadha min amhalil muhal wa abyanil batil. Mala ya ce wannan yana daga cikin abin da yafi komai zama ba zai yiwu ba, wato muhal, abin da yake ba zai yiwu ba, mustahili, to wanda yafi mustahili zama mustahili. Haka nan wa abyanul batil yafi kowace ƙarya fitowa baro-baro da bayyana. Mala ya ce wa kafa bil asi.
وكفى بالآسي عقوبة أن يضمحل من قلبه تعظيم الله جل جلاله وتعظيم حرماته ويهون عليه حقه. ومن بعد عقوبة هذا أن يرفع الله عز وجل مهابته من قلوب الخلق ويهون عليهم ويستخفون به كما هان عليه أمره واستخف به. فعلى قدر محبة العبد لله يحبه الناس، وعلى قدر خوفه من الله يخافه الخلق، وعلى قدر تعظيمه لله وحرماته يعظمه الناس. وكيف ينتهك عبد حرمات الله ويطمع ألا ينتهك الناس حرماته؟
Mala ya ce wa kafa bil asi uqubatan an yadmahilla min qalbihi ta'zimullahi jalla jalaluhu. Ya ishi mai saban Allah uquba, wato girman Allah jalla jalaluhu ya riƙa zagonyewa, yana narkewa a cikin zuciyarsa, yana lalacewa, yana raguwa daga zuciyarsa. Haka nan wa ta'zimu hurumatihi, da girmama abubuwa masu alfarma masu daraja a gurin Allah, shi ma wannan ganin girmamawar ya zama yana raguwa a cikin zuciyar bawa. Wa yahunu alaihi haqquhu, haƙƙin Allah ya zama ba komai ba a gurinsa. Wannan ya isa uquba. To ko babu wata uquba da za ta samu mai yawan laifuffuka baya tuba zuwa ga Allah, sai yadda Allah ta'ala zai riƙa cire ganin girmansa a zuciyarsa, wannan kadai ta ishi bawa uquba. Wa min ba'di uqubati hadha, yana daga sashin uquba samun irin wannan bawan, sashin uqubar da take samun irin wannan bawan mai irin wannan halin, an yarfa Allahu azza wa jalla mahabatahu min qulubil khalqi, Allah ta'ala ya ɗauke gwarjininsa, Daga zukatan bawa, daga zukatan halittu. Ubangiji ta'ala ya cire kwarjinin da yake da shi, a riƙa ganin shi ba komai ba. Wa yahunu alaihim, ya zama musu banza, su riƙa ganin shi banza saboda yadda yake ɗaukan umarnin Allah da hannunsa. Wa yastakhifuna bihi, su riƙa rena shi. Kama hana alaihi amruhu, kamar yadda al'amarin Allah ya zama ba komai ba a gurinsa. Wastakhaffa bihi, shi ma ya riƙa rena al'amarin Allah. Fa ala qadri mahabbati al-abd lillahi yuhibbuhu an-nas, gwargwadon yadda bawa zai so Allah, to gwargwadon yadda mutane za su so shi. Wa ala qadri khawfihi min Allah yakhafuhu an-nas, gwargwadon yadda zai riƙa jin tsoron Allah, gwargwadon yadda Allah ta'ala zai sa tsoronsa a cikin zukatan mutane. Wa ala qadri ta'zimihi lillah wa hurumatihi yu'azzimu an-nas hurumatihi, gwargwadon yadda yake girmama Allah ta'ala, yake girmama hurumatillah, wato ababe masu alfarma masu daraja na Allah, shi ma gwargwadon yadda mutane za su girmama abin da yake da alfarma a wajensa. Yu'azzimu hurumati, yu'azzimu an-nasu hurumatihi, wato Ubangiji ta'ala zai masa uquba gwargwadon irin laifinsa. Yadda ya wulaƙanta umarnin Allah, bai ɗauke shi bakin komai ba, ya wulaƙanta hanin da Allah ta'ala ya yi, bai ɗauke shi a bakin komai ba, to haka Allah ta'ala zai jefa wulakancinsa a cikin zukatan mutane. Mutane za su riƙa wulaƙanta shi, shi ma ba za su ɗauke shi a bakin komai ba, ba zai yi daraja idansu ba. Saboda haka da zama na zagin shi suke yi ba yaban shi ba, mummunar addu'a suke masa ba mai kyau ba, mummunan fata suke masa ba kyakkyawa ba, kullum kallon ƙasƙanci da wulaƙanci suke masa, ba sa masa kallon daraja da martaba. Ko da kuwa shi yana zatansa shi mai martaba ne a cikinsu, ko mai daraja ne, mai ɗaukaka ne, saboda dukiyarsa ko saboda mulkinsa ko saboda asalinsa ko saboda yawan jama'arsa, wannan ba zai hana Ubangiji ta'ala ya sa ƙiyayyarsa da tsanarsa a cikin zukata ba. Saboda haka koda yana da ƙarfin mulkin da ba za a zage shi a gabansa ba, za a zage shi a bayan idansa, saboda yadda ya wulaƙanta sha'anin Ubangiji, shi ma haka Allah ta'ala zai jefa wulaƙanci a tare da shi. Shi ne malam ya ce an yarfa Allahu azza wa jalla mahabatahu min qulubil khalqi, Allah ya cire masa, cire kwarjininsa daga cikin zukata. Zukata zama ba sa kwarjininsa, musamman zukatan muminai, musamman zukatan mutanen kirki, ba za su taɓa ganin girmansa ba, ba za su taɓa ɗaukansa da baki komai ba. Wa yahunu alaihim, ya zama wulaƙanta a gurinsu. Wa yastakhiffuna bihi, su riƙa masa wato kallon reni, kallon wulaƙanci. Kama hana alaihi amruhu wastakhaffa bihi, kamar yadda ya ɗauki al'amarin Allah da umarninsa ba komai ba, ya rena umarnin Allah. Fa ala qadri mahabbati al-abd lillahi yuhibbuhu an-nas, gwargwadon yadda bawa yake son Allah, gwargwadon yadda mutane za su so shi. Kamar yadda Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cewa ta Allah ta'ala idan ya so bawansa zai gaya wa mala'ika Jibril, ina son wane ka so shi. Mala'ika Jibril ya gaya wa mala'iku cewa Allah ta'ala yana son wane, daga kuma ku so shi, sannan kuma a jefa soyayyarsa a cikin mutane. Saboda ka sai a waye gari kaga kowa da kowa yana son shi, baya baka komai, baya maka wani abu na maslaharka ta yau da gobe, amma kuma saboda yadda Allah ta'ala tsakaninsa take da kyau, ya sa maka san shi a zuciyarsa, ya sa maka san shi a zuciyarka. So haka wannan yana daga cikin alama ta muhabbatillah. To haka nan wanda yake shi ma Allah ta'ala baya san shi, to haka nan mala'iku ba za su so shi ba, haka nan bayi su ma ba za su so shi ba. Shi yasa ya ce wa fa'ala qadri mahabbati al-'abd lillahi yuhibbuhu an-nas wa ala qadri khawfihi min Allah yakhafuhu an-nas. Gwargwadon yadda zai ji tsoron Allah, gwargwadon yadda su ma mutane za su ji tsoron sa. Saboda haka ba za a iya taka shi ba, ba za a iya masa rashin kunya ba, ko da ana yi wa wasu, sai Allah shi ta'ala ya jefa tsoron sa a cikin zuciyarsu.
Ga an yi ma wasu amma shi an kasa yi masa. An yi ma wani wanda yake da abin da zai iya yi a duniyance, amma shi ba da abin da zai iya yi, amma kuma ba a yi masa ba, saboda Allah ta'ala ya sanya haibarsa da girmansa a zuciyarsa. Wa ala qadri ta'zimihi lillahi wa hurumatihi yu'azzimu an-nasu hurumatihi, yadda shi ma zai girmama hurumatin lahi, abubuwa masu alfarma masu daraja a gurin Allah, shi ma haka Allah ta'ala zai sanya mutane su girmama nashi abubuwan masu alfarma masu daraja. Saboda haka in shugaba ne, kaga ana yi masa biyayya, ana masa da'a, ana kiyaye dukkan abubuwan da ya sa na dokoki ba tare da ya ɗaga kara ba ko ya zara ido. Kaga ana bin sa, ana son a gan shi, ana son a ji maganarsa, ana son a yi masa gaisuwa a ji ya ansa. Saboda yadda ya samu karbuwa a gurin Allah, sai Allah ta'ala ya sa masa karbuwa a cikin zukata. Haka nan gwargwadon shi yadda ainihin zai ɗauki haƙƙin Allah ba a komai ba, to haka nan ƙiyayyarsa za ta shiga cikin zuciya ta halittu ta kankama. Kaga wanda kake zaton zai so shi ma sai kaga baya san shi in an koma gefe. Wanda kake zaton zai so shi watakila in aka bincika ya masa kaza, ya masa kaza, ya masa kaza, amma ka koma gefe sai kaga shi ma yana cewa ka ƙyale dan banza kaza kaza kaza, da shi ake zagin sa. Saboda me? Saboda wannan ba soyayya ce ta hakika ba dama a cikin zuciya, soyayyar ce ba ta hakika ba, don haka ba za ta je ko ina ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi alkhairin shugabanninku su ne wanda kuke son su suke son ku, kuke musu addu'a suna muku addu'a mai ta ƙwarai, kuna musu addu'a ta ƙwarai suna muku addu'a ta ƙwarai. Ce mafi sharrin shugabanninku waɗanda kuke ƙin su suke ƙin ku, kuke la'anta su suke la'anta ku, to kuna zagin su suna zagin ku, kuna tsine musu suna tsine muku. To waɗannan su ne mafi sharrin shugabanni. Saboda in har akwai alaƙa kyakkyawa a cikin zuciya tsakanin bawa da Allah, to Ubangiji ta'ala zai sanya san shi a cikin zukata. Wanda kake zaton ba zai so shi ba sai ka ga yana son shi. Shi kuma wanda yake babu kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Allah, sai kaga wanda kake zaton zai so shi sai ga shi ma baya son shi. Allah ta'ala ka kiyashe mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ta'ala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Karatu kuma insha Allah sai bayan sallah za a sanar bi iznillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai na yau na gobe.